'Yan uwa musulmi, yin raddi ga duk wanda ya saba ma addinin Allah, ya saba ma abin da manzon Allah ya zo da shi, wajibi ne, dole ne, tilas ne. Kuma manufarsa shine nasiha da gyara da dawo da mutane zuwa ga wannan addini kamar yadda ya zo, kamar yadda manzon Allah ya bashi. Wanda shine manufa. Raddi da Ahlus sunna mabiya tafarkin salaf suke yi ga duk wanda ya saba ma addinin Allah ba nufin cin mutunci ko cin zarafi ko reni ko wulakantarwa ko tozartarwa ko kusa, babu wannan. Manufar yin raddi tsara addinin Allah, ba addinin Allah kariya, neman addinin ya dawo yadda manzon Allah ya bar shi, ya bar al'umma sai akan shi, ya kuma ce wa'inda suke kan wannan abin da ya bari su ke kan gaskiya a lokacin da musulmi za su daddare, su rarrabu, su tarwatse, ya ce su suke kan gaskiya. To manufar raddi kenan, ya zama an dawo da mutane akan abin da annabi ya ce ma ana alaihi yau wa ashabi, abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Addinin safi, tataccen addini wanda ba a gurɓata shi da bakin abubuwa ba, ba a gurɓata shi da son zuciya ba, ba a gurɓata shi da bidiyoyi ba, ba a gurɓata shi da ƙungiyanci ba, ba a gurɓata shi da ɗariƙu ba, ba a gurɓata shi da duk wani sabon abu da aka zo da shi bayan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne manufa. Dan haka Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunna suka fitar da asalin yin raddi. Duk wanda ya karanta Qur'ani mai girma zai ga yadda Allah ya ba mu kissoshin annabawa tun daga bayanin aiko su har bayanin aikin su har zuwa fama da suka yi da faɗi taki da suka yi da al'ummomin su. Karanta Qur'ani tun lokacin da Allah ya yi halitta har ka zo lokacin da aka fara shirka, Allah ya aiko annabi Nuh. Ka dubi yadda annabi Nuh ya ta fama da mutanensa, yana fito musu da manufar aiko shi, yana so ya dawo da su zuwa ga addinin farko, ya dawo da su zuwa ga asalin farko, shine tauhidi. Tun ran da Allah ya halicci halittu, ya halicce su ne akan tauhidi. Annabi Adam da zuriyarsa sun rayu akan tauhidi tsawon karni 10, shekara 1000 ana kan tauhidi, ba shirka, kaɗai ta Allah kawai aka sani, kuma shi ake aiwatarwa, kuma shi ke tafiya, kuma shi ya yaɗu, shi aka sani. Sai lokacin da wasu manyan malamai suka mutu, Waddu da Suwa'a da Yahusa da Ya'uqa da Nasara, manyan malamai ne managarta salihai, suna mutuwa sai shi ne nuna bai kamata a manta da su ba. Ina wanda muke yau ke tunawa da rana kaza ko tunawa da haihuwar wani, wanda dole bid'a ne a addini. To a wancan lokaci aka fara wannan, ya kamata a tuna da su. Shi aka yi mutum mutumin su, aka kuma ana bautar su kuma bayan Allah. Allah ya aiko annabi Nuh dan ya dawo da mutane zuwa ga al-aslul awwal, addinin farko, addinin tauhid. Ita fama to mu karanta kissoshi a cikin Alqur'ani mai girma har mu dangane da suratu Nuh. Tun daga suratul A'raf za mu tarar da kissar annabi Nuh da famar da ya da mutanen da raddin da ya dinga yi musu, har mu dangane da suratul Nuh. Ga kissa na a fili, ya zo da kira zuwa ga tauhid, hani daga shirka. Mutane suka ja in ja da shi, suka faɗa ya faɗa, suka mai masa da martani ya mai masa da martani, har inda Allah ya halaka su. Haka bibi dukkanin annabawa da Allah ba mu kisoshin su a cikin Alƙur'ani, yadda suke fama da mutanen, har ka dangane da annabi Isa, sannan ka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yadda aka yi ta fama da mutane, martani, bayanin gaskiya, kira zuwa gare ta, bayanin bata da hani daga bata, haka aka ta fama. Idan Allah ya nuna mana wannan shari'a ce, wannan addini ne, wannan abu yana da tushe na asali. Duk wanda ya saba a yi masa raddi da manufar a dawo da shi zuwa ga gaskiya. In ka dawo a cikin sunna zaka tarar da hadisai masu tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fama da mutanen Makka tun al'adun Makka, tun ana Makka, kafin suna ja in ja, kawo shubha, su firkita gaskiya, su kyautata ƙarya, su mata ado domin a yarda da ita. A duk lokacin da suka yi ɗaya daga cikin wannan, sai gaskiya ta zo daga manzon Allah, gaskiya ta zo daga Allah, a yi masu martani. Duk abin da suka faɗa kan wannan addini, duk abin da suka faɗa kan shi manzon Allah, har Allah ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Wanda wannan shar'anta yin raddi ne da mai da martani ga duk wanda ya saba, na kusa ne ko na nesa, kafiri ne ko musulmi, musulmi ne ko Ahlus sunna, dan bid'a ne ko Ahlus sunna ne, duk wanda ya saba ba bambanci, a mai masa da martani. In muka dawo a ahadul madani, rayuwar manzon Allah a Madina, za mu ga raddin ga Yahudawa, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza. A gefe ɗaya za mu ga raddin manzon Allah kan munafikai sallallahu alaihi wasallam, raddin da yake wa munafikai wanda a zahiri musulmi ne, amma sun yi abin da ba daidai ba, sun saba wa musulunci, sun saba wa manzon Allah, sai ga raddi manzon Allah na yi akan ya faɗi sifofin su, ya faɗi ayyukan su. Mu dubi suratul Tauba, mu ga yadda Allah ya dinga bayani kan munafikai, wa minhum wa minhum wa minhum, cikin su akwai masu kaza, cikin su akwai masu faɗar kaza, cikin su akwai masu yin kaza, aka fallasa su. In ka dawo cikin musulmi, sahabbai, mutanen kirki managarta bayan Allah, an samu talalabiya daga ɗaiɗaikun su, sun yi abin da ba daidai ba, manzo Allah ya musu da martani. Duk Mutanen nan guda uku da suka shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bincike akan ibadar manzon Allah, ya annabi ke ibada a cikin gida, abin da yake a waje suna gani, sun bi shi, sun yi koyi da shi, sun yi abin da yayi, amma yanzu suna son san a gida wace ibada yake a keɓance. Kuma ibadar gida ba wanda ya san ta irin matan mutum. Sai suka mai matan manzon Allah ya yake sallar dare, ya yake azumi, ya alaka da iyali, ke musu bayani. Sai suka karanta wa'annan ayyuka, sai ai yana manzon Allah ne shi yasa yake kai kan wa'annan. Nan daga ɗayan ce shi daga yau ba zai sake bacci ba, ba zai sake yin bacci ba a cikin dare, sai ci gaba da raya dare. Na biyun ya ce shi kuma ba zai sake cin abinci da rana ba, zai ci gaba da azumi kullum. Na uku kuma ya ce ba zai sake kusanta iyali ba. Manzo Allah da ya zo aka gaya masa, bai ce an gaishe ku ba, bai ce sannun ku da ƙoƙari ba. Saboda me? Saboda sun saba mashi, sun saba ma sunnar shi, sun saba ma abin da ya zo da shi. Zaka nan take shigo masallaci yayi fada, ya ce me yake faruwa ne ga wasu mutane suke cewa kaza da kaza? Wallahi na ji ku sanin Allah, wallahi na ji ku tsoron Allah, amma nakan kwanta wani yanki na dare in yi bacci, wani yanki in yi sallah, nakan yi azumi wasu kwanaki a mako, wasu kwanaki in sha, nakan kusanci iyali. Duk wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Sahabbai kenan. Manzo Allah mai musu da martani. Kai kuma yau kana ce mana wai mu ba mu da aiki sai raddi ga Ahlus sunna. A duniya kana da Ahlus sunna suka kama kafa sahabban annabi, amma ga annabi yayi ma Ahlus sunna sahabban shi managarta wa'anda Allah ya jinjina ma, ya musu yabo, ya musu alƙawarin aljanna, ya shaidi gaskiyar su, ya shaidi imanin su, ya shaidi jihadin su, ya shaidi taimakon annabin shi, ya musu alƙawarin aljanna. Amma sun yi ba daidai ba. Ga abin da manzo Allah yake faɗa. Ba da kai kayi ƙungiya ta bid'a, addinin musulunci bai da kungiyanci, ba ƙungiya, ba kungiyanci a musulunci. Annabi ya addini ba tare da ƙungiya ba, sahabbai sun yi addini ba ƙungiya, tabi'a sun yi addini ba ƙungiya. An zo an ce maka yin ƙungiya a musulunci ba daidai ba ne. Ta ce ana zagin Ahlus sunna, ana musu hasada, ana rena su, ba mu da aiki sai da zaka ga manzon Allah. A wannan hadisi da ke cikin Bukhari, manzon Allah ya mai masahabbai da rabi kuma a bainar jama'a a cikin masallaci akan mimbari, har ya faɗi wannan magana mai zafi: duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Sai ya ɗauki wannan aiki nasu kyamar sunna ne. Balle kai bid'a ka ƙungiya ce, ayyukanka bid'a ne, maganganunka bid'a ne, da'awarka bid'a ce, tafsirin ka alqur'ani bid'a ne, dan baka taba alakanta tafsirin ka da maganganun magabata sahabbai da suka gabace kai da yake tafsiri karan kanka a naka tunane an mai maka daraji, kuma ka zo ka ce wai ana ma'ana sunna raji. Wata yariya ta zo ko wata mata tana cewa a cikin mu akwai manzon da ya san abin da zai faru gobe. A bayanin jama'a annabi ce mata ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Sake sake faɗin wannan magana. Wani ya zo ya ce in Allah ya so, manzon Allah ya so, manzon Allah mai da zarfi ya ce kana so ka mai da ni abokin tarayyar Allah? Kana neman ka mai da Allah biyu? Ce in Allah ya so kadai. Ce ire wannan bai kirguwa, gashi nan cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga ɓangaren sahabbai, haka sahabbai suka rayu, suka tallata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tallata abin da ya zo da shi na addini. A lokaci ɗai suka koma suna martani da raddi ga duk wanda ya saba ma abin da manzo Allah ya zo da shi. Dubi maganganun sahabbai tun daga Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda, har ɗaiɗaikun sahabbai irin su Abdullahi bin Abbas, kaje suke fama da khawarijawa waɗanda muke kira 'yan Boko Haram a yau a Najeriya, masu kafirtar da musulmi, masu ganin halaccin zubar da jinin musulmi da suka fara bayyana. Sahabbai suka ta fama wajen mai musu da martani, kuma suna sallah, suna azumi, suna zakka, wajen ma ƙoƙarin ibada ba sama da su. Dama manzo Allah ya faɗa haka, sai an ga ibada za a rena ibada ku saboda ƙoƙarin da jajircewa, amma kai ba kan sunna suke. Haka abin ya faru kan kadariya. Kaje yadda Abdullahi bin Umar yake cewa a gaya ma mutanen kadariya ba shi ba su. Haka abin ya kasance kan murji'a, haka dangane zuwa ga mu'tazila, har zuwa ga ɗabi'un sufaye da suka fara bayyana zamanin tabi'ai. Mu dubi yadda raddin su ya kasance. Haka tabi'ai, mu kalle yadda suka taraddi ga yan bid'a, mu dubi suka wallafa littattafai akan yan bid'a, mu je da suka yi hudubobi akan tsoratarwa kan yan bid'a. Duk wannan yana cikin littattafan aqidar Ahlus sunna, yana cikin tarajum na malamai, kowannen su za a faɗi bid'a sa kuma a yi bid'a raddi. Yan uwa musulmi, raddi asali ne a addinin Allah, asali ne a wajen Ahlus sunna, tushe ne kuma dole ne kuma wajibi ne. Bambancin kawai shi ne raddin za a yi makafiri yana da bambancin da raddin za a yi wa musulmi, raddin da za a yi wa musulmi yana da bambancin da raddin da za a yi ma Ahlus sunna a cikin musulmi. Amma raddi kan kowa dole ne, wajibi ne. Ba kada ku rudu da abin da kuke ji nan da can suna tabbatar cewa su masu bin tabarkin salafiyya ba su da aiki sai raddi, wani bai iya ba, wani ya yi kuskure, ƙungiya kungiyanci a musulunci wani bakon abu ne a musulunci. Ɗan ikhwan suna neman su rusa addini, Don su kai ga kujerar mulki. Yan tabligi suna son su dawo da bidiyoyin da a cikin al'ummar yau. Yan sururiya suna tallata siyasa da sunan addini. Manufarsu tafiya da dukkanin musulmi, wanda a daidai da wanda ba daidai ba. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anal farq, ni bambanci ne. Qur'ani Allah ya kira shi sunan Furqan, dole a rarraba tsakanin mutane. Shi sa Qur'ani cikin suratul Baqara yayi magana kan musulmi: alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Kaji mu'minai, sannan Allah ya faɗi sifofin su. Sannan ce innal ladina kafaru, sai faɗi sifofin su. Yazo ya ce minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir. Haka Allah ya bambanta. Su ko so suke su hada a zo a yi tafiya da kowa. Shi ko Allah ya bambanta. Dan Qur'ani fariq ne, Qur'ani furqan ne, manzo Allah fariq ne, yana rarrabawa. Allah ya faɗi mu'minai da cewa hudan lil muttaqin, sannan ya biyo alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaik ala hudan min rabbihim. Kan sifar aka zo kan kafirai, aka sifa su da mummunan makomarsu. Aka zo kan munafukai yake sun fi kowa cuta, da mutum da yake ɓoye ba bayyana ba ya fi wahala ganowa akan wanda yake bayyane. To su yake ɓoye suke, sai Allah dinga siffanta su: wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir. Ya dinga bayanin sifofin su, aka gane sifofin su. To cewa kowa ya zo a tafi da shi, dan dariƙa ya zo, dan Boko Haram ya zo, a dariƙar dan Tijjaniya, dan Kadiriya, kowa ya zo. Shi sa ko sun yi maji a Kano, malaman Kano da suke da'awar jingina kansu ga sunna sun yi majin. In ka dawo gefe ɗaya, Izala ta yi shiru, ba wani dan Izala da ya fito yake abin da aka yi a Kano ba daidai ba ne. Sai wanda suke bin tafarkin salafiya su suke bin suke wannan ba daidai ba ne. Tafiya ta yi tafiya, sai ga Kabiru Gombe na Izala ya fito, shi kuma yana tallata haɗa kan addinai, yana yaban Kiristoci sanadiyar ziyarar da Rochas, tsohon gwamnan Imo, ya kai a headquarter Izala a Abuja. Suka gana a keɓance, Kabiru Gombe nuna mashi ai akwai tsohuwar alaƙa ta soyayya da ƙauna tsakanin musulunci da Kiristoci, wanda wannan ƙarya ce, wannan ƙage ne, wannan yaudara ce, wannan cin amana ce dan kwaɗayin duniya da abin da ake samu a duniya. Ya zo ya ce musulmi surukin Kirista ne, Kirista surukin musulmi ne. Ya ja ayar Qur'ani ta zaman lafiya, ya jawo wata aya a Bible ta zaman lafiya, wanda wannan cin amana ne, reni ne, zalunci ne. Ka iya ka ce ma idan mutum ya kudurci abin da ya faɗa ya zama kafiri. Kana je da Qur'ani da Bible, ka ja aya cikin Qur'ani, ka ɗauko wata cikin Bible wanda Allah ya tabbatar muna da an canza, an baddala, an gayyara shi. Kana wannan Kabiru Gombe a Izala, kana da mutane masu sauraron ka, ka zo ka ci amanar su, ka ja ayar Qur'ani, ka ɗauko wani bayani a Bible, ka ce irin wannan aya ta Alqur'ani sai kuma ga wata irin ta a cikin Bible. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani da Allah ke cewa game da shi la yati batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani da Allah ke yabo, yake jinjina ma, yake cewa babu barna a ciki. Ka ɗauko Bible da ke ɗauke da kafirci wanda Allah ya ba da shaida an canza, an baddala, an gayyara. Yau in kace babu littafin Allah ne, ka kafirta, dan ba littafin Allah ba ne. Na Allah an kauda shi, an batar da shi, wanda ke hannu a yau ba na Allah ba ne. Sai zaga Bible daban-daban ne a yau, wannan kwafi ya saba wancan kwafi, irin abin da babu cikin Qur'ani wanda Allah ke cewa law kana min indi ghairillah la wajadu fihi ikhtilafan katira. To wannan bambanci da Allah ya kore ma Qur'ani shi yana cikin Bible. Amma Malam Kabiru Gombe ya fito ya ce ga aya a cikin Qur'ani, ga ta a Bible, a matsayin kawai hujja ta ku musulmi a cikin Qur'anin ku akwai ayar zaman lafiya, za ku zauna lafiya. Kiristoci ma a littafin ku akwai ayar zaman lafiya, kuma ku zauna lafiya. Ya wake ya kira su zuwa ga musulunci, ya kira su zuwa ga cewa addinin ku ƙarya ne, addinin ku an canza, an baddala, addinin ku kafirci ne, ku kanku Allah ya kafirta ku. Kada ka fara ladina qalu inna Allah thalithu thalatha. Ka ja irin wannan aya, bai tsaya nan ba, ta kuma gwada musulmi ba laifi a iya tsayawa a haɗa kai tsakanin musulmi da kiristoci. In kuna da mitin a masallacin ku, ku kira kiristoci su zo ku yi mitin da su. In suna da mitin a coci, su kira ku, ku zo ku yi mitin da su. Yace domin ya tafi ƙasar Italiya, ya je ƙasar Rum, ya ga wani babban masallaci da gwamnatin Kirista ta bayar ta ƙasar aka gina shi. Sai ya lura da cewa musulmin wannan masallaci in za su yi mitin sukan je fadar Papa Roma su nemi ba su wakilai a yi mitin da su. Kuma fadar Papa Roma in za su yi mitin za su kira musulmin wannan masallaci a zo a yi mitin da su. A nan mai Kabiru gwamnati sun nuna muku, ku faɗa mana. Duk ɗaya ne. Kuma yanzu idan akwai coci a anguwan nan, Allah tsare kiyaye, Allah tsare wannan anguwa, to idan akwai coci ku kira su zo ku yi mitin. Za su yi mitin zuwa kira su. Kaka kira zuwa ga interfaith, kira zuwa ga haɗa kan addinai. Yanzu wannan mabannaci za mu yi shiru a kan shi? In mun rage ga Kabiru Gombe, mun ce yana yaudarar musulmi, yana cin amanar su zuwa ga haɗin kai na Addinai. Kuma kafin mu yi haka, mun kira shi, mun kira Balalau, mun ce mu zo mu zauna don mu nuna masa wannan abun ba daidai ba ne. Suka ki. Kuma ga abun na yawo, kowa ya ji, kowa ya gani. Shi ke sa shi a ƙyale. Ga mutanen Kano suna kira yan dariƙa masallatan Ahlus Sunna, su kansu suka kira mitin ko taro a masallatan yan dariƙa, kuma Ahlus Sunna su je. To sai mu yi shiru? Wannan abu da muka ji a baya shine dalilan yin raddi. Mutuka muna da rai, muna roƙon Allah tabati. Duk wanda ya saba ma abin da manzo Allah ya tawo da shi, sai mun mai masa da martani, sai mun tona asirin shi, sai mun faɗa abin da yake ba daidai ba ne. Ga Malam Adam Baffa Hoto ranar Allah ya ba ku dan mai da martani ga yan bid'a. Ga Abu Aman nan, shi ma Allah ya ba ku dan mai da martani ga yan bid'a. Ga kuma Dr. Kabir Lawal Garba a garin ku, a masallacin ku, dan mai da martani ga yan bid'a da dole ya saba addinin Allah. Ku bai tona da kyau, ku fi kishin addini akan kishin yan ƙungiya, ku fi kishin addini akan malaman ku, ko mai girman su ko mai matsayin su. Duk wanda suka da duk wani kwali suke ɗauke da shi, addinin Allah ya fi su girma, ya fi su martaba, ya fi su kadari. Kira zuwa gare shi, ba da kariya gare shi shine wajibi akan kowa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.